To fa, Alfa ta sake bankaɗo wani sirrin Sadiya Haruna. Garzali Miko an mayarwa da babban kai martani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Alfa Charles Borno fa ta sake bankaɗo wasu manya-manyan sirrika masu zafi kan Sayyada Sadiya Haruna akan rikicin su da yake ta afkuwa a TikTok. To a halin yanzu dai har yanzu 'yan masana'antar TikTok sun kasa mai da wuƙarsu ta yaƙi, ganin duk da an shiga wata mai alfarma, sannan kuma azumin ma ya kusa ƙarewa. To amma dai har yanzu sun ce ba za a fasa komai ba, domin kuwa abubuwan da suke kare ba zai ci ba. Inda a halin yanzu fa ake ta raɗe cewa fa tsakanin Sadiya Haruna da Alfa Charles Borno ana ta taune-taune a masana'antar TikTok ɗin. Wanda wannan rikicin nasu ya faro asali tun wacce shekarar da ta gabata, inda ake ta faɗa har yanzu ba a daina ba. To ba sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka auku tsakanin Sadiya Haruna da Alfa, yadda aka bankaɗo aka yi bankaɗe ɗeniya, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
For me, hey God. Ah, ka san Allah, bari ba ana azumi ba, ana azumi ne aka ce muna tsokana ko? Amma alhamdulillah, a cikin in kuna tunanin ma tsokana muke, a cikin tsokanan nan da muke, a cikin wannan tsokanan da muke din.
Sun yi wani live da jiya ne koyaushe ne da mai Suleiman da waye, sai kariya, sai surutu, wai ba an ce mamana na yi blocking mamana ba, ba mamana ba ne.
Shiga comment section ba.
Ai mamana ne.
Mutane
Ai mamana ne, ai mamana ne.
Ba mana, ba mana.
Zan yi unblocking ɗinta.
Mana upload.
Kowa a comment section yake ce mata Alfa ta fi ki gaskiya. Wai oh, ashe ma da gaske, sai masu cewa a yi mu gani.
Ga Kandi, wallahi ki auro gidan nan, wallahi Kandi ki auro gidan nan.
Ni na ga Usman.
Na'am.
Naga shi wannan ma, naga ma Suleiman ɗin nan, naga kamar mutumin Alfa ne, kuma yana gani da shi yake caccakar Alfa gidan sa.
Me za ka yi da karen mutum?
Tsaya. Tsaya. Tsaya.
Me za ka yi da kare?
Tsaya. Tsaya. Tsaya, tsaya, za kawo ka wurin, za kawo ka wurin, za kawo ka wurin.
Da Tunani take wayo ne ban da shi, ta so ta haɗa ni aure a wannan zuwa na Kano da kuka ga na je gurin mama da su a wannan Ina son ki ne da aure, dan Allah dota, wallahi na yarda da shi, na yarda da shi ma sama da uwar da ta haife ni.
Ehe, an zo wurin. An zo wurin.
Har ta ɗauko ta nuna min wani bidiyo, kin ga wannan a falon maman shi in sallah muka je. To na rantse maka da Allah, Suleiman kullum sai ya postin hotuna na sama da 10. Ta zo ta je Maiduguri, ba faɗa fa, lokacin ban ma fara samun problem ɗin nan ba. Sai wata take ce mata, kai, na ga Usman yana posting ɗin Alfa kamar suna soyayya. Sai ta ce, Allah sarki, gashi yaran su ne, Allah ya sa ta yadda ta aure shi. Buɗe bakin Sadiya sai ta ce, au, wai dama soyayya suke yi ne. To ai ni na ɗauka wasa ne.
Dadi.
Daga zuwan ta gidana ta bi ta bi ta Sai an jima.
Allah na dawo daga ibada sai an jima.
Kai, Daɗi ya dame mu da ibadan nan.
Da ake cewa Ta bi ta manne mishi, na manne wa gidan uban waye.
Allah ya bar lada.
Ni da na fuskanci ke yar kwakule ne, ki tuna, ki kai kunnen ki, ki kai karatun ki baya ki duba. Ai ban taɓa yin baccin dare a gidanki ba, ban taɓa yin baccin dare a nan ba. Tare da ke muke zama, mu zo a mu sha shisha. Wani lokaci ki baje a ƙasa, sallah, lokacin sallah yana yin tashe ki, ki ci a baki mintuna kaɗan, ce miki a'a, sai na dame ki tashi ki sallah. Shi Suleiman ɗin in zai gaya miki gaskiya, ai ni ne na roƙe shi Allah da Annabi kada ya fita ya bani daga ni sai ke. Ni na roƙe shi, ko ni na roƙe shi ya haƙuri mu zauna in yi ta jan shi da hira. Mu kwana, sai lokacin da su Jacob sun tashi ne sun fito, shine ni zan fito falo, in ni zan shiga ɗaki in kwanta in yi bacci. Ko kan gadonta ban taɓa kwanta ba. Recharge card ɗin 100, ₦100 bata taɓa tura ba. Idan kin tura miki, fito da receipt. Akwai wani naki da muka taɓa haɗuwa har ya bani kuɗi, har ki mutu babu shi, saboda ba ki ƙara gani na a gun da kike ba. Irin mu ake wasiya.
A huce haka ne, ki nemi ruwa ki sha ruwa.
Ni da na san ki a tafin hannu Sai in ba da mata ne idan kika mun bara uba.
Ki nemi ruwa ki sha, muryanki ya dashe.
A huce haka.
Ki sha ruwa, muryanki ya dashe, nemi ruwa.
Kuma banza Suleiman Ba ni ruwan sanyi. Kai kuma banza Suleiman, dan kutumar bara uba, zuciyanka kare ya riga ya lashe. Koran kare a ido na ta yi maka.
Ni fa ba Ni fa bana son ganin ki na
Lokacin da ta shirya ni da shi, lokacin da ta yi min wannan maganan ko, na rantse muku da Allah, on a normal day ta zo Kaduna, da ta zo Kaduna ta ga shagona, tana ganin shagona kawai sai ta fara ce min, Yota, ba na so na American nan ya sani, ina so ne in je zaki raka ni Lagos ne, kina sai da jakuna, sai in raka ki, sai ki raka ni mu je mu sayo miki, mu sayo mu jakunan da za a sa a aure. Zai tura mu kuɗi. Muka gama ba, na ce mata to shikenan, mu je Kaduna mu kwana, sai mu zo mu bi
Train.
A'a, ta ce ba ta da kuɗi. Sai na ce sai mu zo mu bi Lancer ko? Eh, Lancer.
Ke wannan motocin kenan.
Sai ta ce Shikenan. Na rantse maka da Allah, tun da na dawo suka haɗe kai da ita da wannan PN nata Abba. Suka fara ƙananan maganganu akan Suleiman ɗin. Ka gane? Kuma ita zo ta ce min wai ɗan Abba nan shegin son mata ne, da Allah ki daina wasa da shi. Wacce mu fa yana son ki, to me zan yi me wannan wawan banzan bai da abin yi. Ashe fankacece fankacecen shagunan turare yake da shi a Kano. Bakin ciki ne kawai bari ta wai aure fa. Sai na ce mata, "Mummy, wai daga yau din ne har kina magana aure?" Wai mun Sai na ce mata aure fa ba a fahimci juna ba. Yanda zan yi san mata sai ce a ki bari dai mu fuskanci juna. Dan a lokacin na ɗauke ta da zuciya ɗaya, ba ma na son abin da zai bata mata rai. Amma in aure ne ma iyayena ai haƙuri suka yi da ni. Ka fuskanta? Aka gama wannan abun, da ta je Kano, da ta je Maiduguri, sai ta ce ai bata san haka ne abin da ya faru ba. Ashe ta ɗau alwashin sai ta raba ni da shi. Tana tunanin irin na fara son shi ne. Kin gane? Kun gane? Kawai ƙarfe 3n dare na gama yin bidiyoyi, na kunna shisha, zan ci birin wasu ruwa kafin fito ya tashi. Ina tashi kawai sai gashi ta kira ni. Tana kira na, na rantse maka, bari in yanda murya na zai fita.
A gaskiya ya kamata ki sha ruwa.
Da ta kira ni kawai sai na ji na ce mata, "Me ya faru?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daughter." Na ce mata, "Mama ta mutu ne ko baba?" Ta ce, "Dole." "Daughter, dan Allah ki ce kin yafe min." Na ce miki, "Me ya faru?" "Ni dai dan Allah ki ce kin yafe min, daughter, ban miki adalci ba, na ce." Sai ta fara muryar ta irin wannan kukan wasu ba zai iya yi ba. Sai ni sai in kwanta a kasa ma ina birgima, muryan ya fito da daɗi. Ina kai ku. Na ce wai ba za ki gaya mene ba, sai dai in ce na yafe ta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko fa rikicinsu da Babban Kai ya sa an mayar masa da zazzafan martani a halin yanzu. Babban Kai uban turancin TikTok dai ya bayyana wa duniya cewa a halin yanzu fa duk wanda ya yi ba daidai ba a turanci zai fito zai gyara mai. To sai dai a halin yanzu kuma ba a nan gizo ke sakar ba, mutane da dama sun fito sun nuna ra'ayinsu. Sai dai kuma babu wanda ya zo shi ya kalubalanci Babban Kai har ila yanzu, sai wani gaye wanda ya fito ya caccaki Babban Kai, ya masa wanke babban bargo da turanci. Lalle wannan abu da yake ta faruwa a masana'antar TikTok ya kasance ɗaya tamkar da goma, domin ko ba a taɓa ganin irin wannan rikicin na afkuwa tsakanin manya-manyan 'yan TikTok ba akan ilimi sai a wannan karon. To lalle a halin yanzu fa TikTok ta ci gaba, domin kuwa an fara yin faɗa akan ilimi ba akan jahilci ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban Kai. People have been asking you to come out, have been challenging you to come out and speak English for even 5 minutes, but you cannot do that, and you have been disturbing them with your own baseless corrections. Today, I have come across one of your videos in which you are correcting the English of one of Kannywood actress who said, "I can break everything in the room," and you were saying that her English was wrong, and for that, I am going to tell you her English is very correct. To fact check, you can go and check your AI. Haba, this is very simple. So I am giving you a piece of advice free of charge. You this piece of advice free of charge. Whenever someone speaks English and you think that in his English there are mistakes, what you should do first is to go and check in order to confirm that what he says is correct or not. So this is it. And let me tell you one thing. Though I did not agree with what she said, but I do adore her mesmerizing English. She speaks English mesmerizingly, and it is really something that I adore. She is good at speaking the language. So what she said is different from her English, but let us say it, her English is really good. She is more fluent than you are because she speaks and you cannot speak. You don't. So please and please, I am giving you this piece of advice free of charge. Whenever someone says something, what you should do first is to go and check whether what he says is correct or not.
If not that, you will be making a lot of mistakes. You will be making a lot of mistakes that will show off your face to the people that know the language, and they will see that this person doesn't know what he is doing when it comes to speaking English language. And let me tell you, even the corrections that you have been doing about the pronunciations of people, I am going to tell you that pronunciation has many things. Dialects are different, pronunciations are different. You can see a single word with many different pronunciations, and all of them are correct. You don't know that, but you have been correcting them maybe using only one type of English that you know. So blend your accent if you like, and that one is acceptable in English language. Go and search. You have your phone, as I can see, you make your videos using your phone, right? Huh? Yeah, if you do that, so you can use that kind of phone. Check your internet, check Chrome or Opera to see whether it is permissible for a person to blend his accent. He can mix American accent, Nigerian accent, British accent.